Ta kama a mata dole, don na san ba za ta taɓa iya gujewa AA ba.
Yanzu fa yana hannun 'yan sanda. Me zai hana mu je police station ɗin mu ce a yi masa tsakani shi da ita?
Kina nufin duk labarin da na gama bayarwa a nan baki ji ba? Ina so ki fitar da hukuma a cikin lamarin AA. Sumayya kawai ta aure shi, shi ne mafita.
Sumayya tana son Mahmud. Sa Sumayya ta auri wani ba Mahmud ba, tamkar ruguza rayuwanta ne.
Rukayya.
Na'am.
Wallahi, wallahi Sumayya ba za ta taɓa auren Mahmud ba idan har AA yana nan. Ba na so in tayar da Sumayya hankali ne, amma na binciki labarin AA, ba Usman kaɗai ya taɓa kashewa ba. Don haka ki je ki same ta ku yi abin da ya dace.
To, bari in je in same ta. Sannu malam, da Allah baka ga wata wacce ta fito daga cikin gidan nan ba?
Wata ta wuce tana kuka?
Eh.
Ai ko ta wuce nan.
Kuke ta nan ta bi? Na gode. Sumayya. Haba Sumayya, ya zaki zo ki tsaya akan titi kina kuka? Sumayya. Haba Sumayya, bai kamata a ce muna tafiya kina kuka ba. Dan Allah ki haƙuri. Kuma menene, in muka je gida sai mu san yadda za mu yi solving ɗin matsalar.
Gaskiya ba zan iya auren wani ba sai Mahmud. Wannan wace irin matsala ce ta same mu haka?
Ko ma wace irin matsala ce, ki yi haƙuri. Dan Allah kar ki bari Umma ta san halin da muke ciki. Idan muka je sai mu tattauna mu san yadda za mu yi maganin matsalar mu.
Gaskiya zan iya mutuwa in aka ce ni ce matar Presido. Ba zan iya rayuwa ba Mahmud ba. Gaskiya.
Wa ya wajabta miki auren Presto? Na ce miki ki haƙuri, idan muka je gida kin san ni da ke ai mun saba mu yi shawarwari mu yadda za mu ƙullo al'amarin mu, kuma daga baya muna samun sauƙi. Dan Allah ki haƙuri, ki share hawayenki mu tafi. Mu je.
Labarina, Labarina.
Menene mafita? Wace mafita kika nema a wannan lamarin, don na san kin saba?
Tun ɗazu nake ta tunani, amma na rasa hanyar da za mu bi. Kawai mafita guda ɗaya nake gani, amma fa mai matuƙar wahala.
Wace hanya ce kenan?
Dole ke da Mahmud sai kun haƙura da zuwa makaranta. Amma ni ba zan haƙura da zuwa makaranta ba. Sai dai kawai idan zan shiga makaranta, zan dinga saka liƙabi. Sannan kuma zan dinga kaucewa duk inda na san za mu haɗu da shi. Sai dai fa duk da ya gane ni, to zan kawo shi gidan nan. Babu ko musu. Amma wahalan da yake tare da maganar da na gaya miki shine, ta yaya Umma za ta yadda ki daina zuwa makaranta? Ta yaya Mahmud zai bar karatun shi bayan ya jima yana burin haka? Sannan kuma fa kake ki manta akwai Umar a makaranta, kuma ya san shi tare da mu. Duk inda ya gan shi zai tirsasa shi ya ce sai ya kawo shi inda muke. Sannan shi namiji ba zai yiwu ya shiga makaranta da liƙab ba. Kin ga kuwa dole fa sai mutane da dama sun rasa buƙatunsu kafin taki buƙatar za ta biya. Don haka ni a yadda nake ganin abin, yiwuwarsa akwai wahala.
Gaskiya gara na mutu da na auri Presido. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Waye ya ce ki auri Presto? Wani ban ce ki auri Presto ba. Amma ki bari gobe tunda za mu zauna meeting. Idan muka je wajen meeting ɗin sai mu tattauna mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin.
Ah, ba na so mu je da lamarin nan wajen meeting saboda ba na so hankalin Mahmud ya tashi.
Dole sai an je da zancen nan wajen meeting saboda haɗarin akan Mahmud take. A wajen za mu zauna mu tattauna mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin.
Ba ki gane ba.
Ba na so in gane komai, Sumayya. Ni zan tafi.
Da dai kin tsaya kin saurari dalilai na.
Ba ki da wani dalili, Sumayya. Mahmud ne yake cikin haɗari, don haka dole a sanar da shi. Na tafi.
Labarina, Labarina.
Mr. President, sir, yanzu da Aliyu ya fidda bindiga ya attempting ɗin kashe wani a cikin makarantar nan, ka tabbatar yana da babbar illa ko?
Ni ban mai tunanin abin kwata-kwata zai kai ga haka ba.
Ok, Mr. President, to tun da ya riga ya faru, yanzu ya za a yi?
Ya za mu yi fa? Abu yana hannun hukumar 'yan sanda. Sai abin da suka yanke.
Amma duk da haka, Mr. President, za mu yi pushing don mu tabbatar an kore shi daga makarantar nan.
Ku yi pushing ina? Hukumar makaranta ce, ka san dole yanzu ta sani. To dole mu jira muga wani irin hukunci za ta yanke. There is no need to do anything now.
Mr. President, gaskiya bai kamata mu zuba ido mu ƙyale al'amarin nan ya wuce da haka ba. Ka san da cewar duk hankalin ɗalibai a kanmu yake, musamman ma kai. Idan kwara muka zuba ido, gani za su yi tamkar da haɗin bakinmu ake cin zarafinsu a makarantar nan.
Gaskiya ne wannan, domin na ji mutane suna maganganu akan da haɗin bakin SUG ake komai. Domin fita daga zargin ɗalibai, sai mu ɗau mataki.
To shikenan.